Assalamu alaikum. Barkanmu da haka, barkanmu kuma da wannan lokaci. So a gurguje, ba tare da ɓata lokaci ba, kamar yadda na saba a kodayaushe na kan yi muku bayani akan yaya za mu yi mu ringa yin trading yadda ya kamata. So wannan strategy shine wanda nake yin amfani da shi kodayaushe ina samun kuɗi a market. So amma abin da nake son fahimtar da ku shine ba wai ya zamana cewa zan yi amfani da wannan strategy, in an jima zan yi amfani da wancan strategy, kuma zan ƙara amfani da wani strategy ba. A'a. All I have to teach you is that ta yaya za ku zama consistency kuna making profit in the forex industry. So alhamdulillahi, wannan bidiyo naku ne na wato VIP, but zan yi tsokaci ga waɗanda suke cikin YouTube ɗina domin su ji benefits ɗin abin da zan koya muku a halin yanzu. Da farko dai shine ba wai ina so ya zama da cewa na yi hosting signal services ba ina baku. Abu na farko shine idan ya zama da cewa ni ina busy, kuna waiting for my signal, so at the end za ku zo ku ga loss kuke a market, ba kuna samun profit ba. Saboda menene? A lokacin da zan zo in ce ku yi buy ko kuma ku yi sell, at that very moment wani ko datan shi yana da problem ko kuma a'a, baya online. So ga waɗanda suka biya mentorship, kamar yadda kuka sani a kodayaushe za mu yi bayani ne akan ta yaya zai zama da cewa abin da kuka biya is paying off kuma kuna samun kuɗi dangane da shi. Number one shine strategy da za ku koya wanda zai rinka ba kuɗi a market. So wannan strategy, alhamdulillahi, insha Allahu idan kuka wannan strategy, ba na tunanin cewa za ku samu matsala a cikin forex market. Abin da forex take buƙata a kodayaushe ne ka ringa practicing, ka ringa practicing abin da ake koya ma. At least duk strategy da zan koya ma, idan kai practicing din shi at least na 2 months, insha Allah ina ma guaranteeing cewa you will be profitable trader. Ba za ka yi ƙasa a gwiwa ba kana samun kuɗi akan trading. Zai zama da cewa ko da yaushe kana ɗiban kuɗi ne a wannan kasuwa. Saboda menene? A kowane kalan strategy a forex is good. Sannan kuma duk wanda zai ce zai rinka baku signal yana charging ɗinku kuɗi kaza kaza, ku rinka biya kaza kaza, abu kaza, tsakani ga Allah, to me ba wanda ya kamata ku rinka bibiyan shi ba ne ba. Me yasa? In rinka tura setup akan gashi ga entry ɗina, ga yanda zan shiga kasuwa, is more better than in zo ina dropping in signal a gare ku. Saboda menene? Idan na faɗa muku ga entry ɗina, in na sa setup ɗina, ya rage maka kai zaka jira wannan lokacin ya zo. Kuma idan lokacin ya zo, kai da kanka zaka shiga kasuwa. Ga stop loss ɗinmu, ga take profit ɗinmu. Most of my trading ba ma na sanya stop loss, ba na sanya stop loss. Saboda menene? Na san me strategy ina yake bani. Akwai abubuwa da za ku koya akan trading wanda they are very important. Number one shine market structure, ka san market structure. Number two shine ka san trend. Number two shine ka san trend. Number three shine ka san fundamental analysis. Idan ka iya waɗannan abubuwa guda uku, market structure, trend, fundamental analysis, idan har ka iya waɗannan abubuwa da zan koya ma, waɗannan guda ukun nan, so bana tunanin cewa kai da matsala a trading ta riga ta kau. Da yardar Allah baka da wata problem akan trading. Kowane kalan trading ne kuwa, crypto ne, stocks ne da forex din, dukkanin waɗannan abubuwa, I guarantee you 100% you don't have any problem with them. So kamar yadda nake so a koda shi, wannan US 30 ne. Waɗannan su ne time frames ɗin da muke amfani da su wajen gabatar da wato trading. Muka duba nan sama, ga nan. So the only thing da za ka yi a duk lokacin da kake so koyi trading, number one, wanda zai koya ma trading ɗin nan, shi ya iya wannan trading ɗin nan. Kada ku dinga bin wasu mutane suna nuna muku chart, suna nuna muku setup ɗinsu, suna da kuɗi, suna nuna muku. Wallahi most of them, 98% they don't know how to trade. Ba su iya trading ɗin ba. Because of duk wanda zai samu kuɗi akan trading ba zai tsaya na cewa he will charge you more ba. Na faɗa muku cewa I have mentorship da ake biyan only 50,000 naira lifetime. Idan ka biya, zan saka a group, zan koya ma trading, zan baka bidiyoyi da nake bi in iya trading nan. Wallahi waɗannan abubuwa su nake bi ina yin trading. Kuma kai ma karan kanka idan ka shige su, muna yi da ni da kai, kana ƙara fahimtar su, insha Allah baka bi na bashi rantsuwa ka iya trading. Ni kaɗai nake ba da garanti Idan abin da na koya ma ka zo ka iya shi baka samun kuɗi, wallahi 100% I will refund your 50,000 naira to you. Zan tura ma 50,000 da ka biya ni. Ba tare da na yi alfahari da na baka bidiyo ka samu access da bidiyo ka yi wani abin, a'a. Wannan mun yi contract ne tare da ni da kai, zan koya ma waɗannan abubuwa kuma za ka iya su. Ina fata an fahimta. So now mun yi bayani akan market structure, mun yi bayani akan trend, sannan mun yi bayani akan fundamental analysis. Na yi bidiyo akan fundamental analysis da yadda mutane su rinka reading fundamentals, da yadda in news ya zo yadda za ka yi avoiding news, da kuma abin da ya sa news ma yake fita. Duk na yi bayanin waɗannan abubuwan, kuma su ne key levels da za ka mata ka sani akan gabaki ɗaya forex ne, crypto ne, everything za ka san waɗannan abubuwa. So bana tunanin there is nothing da zai sa ka zo kana yin waɗannan abubuwan kuma at the end of the time za ka zai zama da cewa kuma kana losing ɗin kuɗaɗe ne. I don't think it makes sense like that. Signal, duk wanda zai baka signal, wata rana za ku zo ya zama da cewa shi ya mutu, ko kuma a'a, signal ɗin da kuke samu ana failure, shi yana succeeding amma ko kuna failure. Dalili shine ba ku san yaya za ku gabatar da analysis ba, ba ku san menene yasa dalilin da aka ba ku signal ba. You just enter. Kun ga wannan ma bai ma ya ma haramta a gare ku. It's better in koya muku trading na farko kenan, ku iya trading din, ku iya samar da signal da kanku, ku iya shiga market da kanku. So a halin yanzu a gurguje zan tsayar da wannan bidiyo, saboda wannan bidiyo ne da zan wa wato VIP ɗina domin su ƙara fahimta yadda nake yin trading ɗin. So ku waɗanda suke da sha'awa su zo su yi joining ɗin nawa VIP ɗin. Ba wai na ce only 50,000 naira za ku iya biya ba at once. Idan kana da 20,000 ɗinka, you can pay half, ko 25,000 ɗinka, you can pay half, a baka access da wasu bidiyoyin advance ɗin. Idan ka zo, then you pay the rest, sai ka biya advance ɗinka. Advance ɗin ka zo, na san ka biya 25,000 naira, kana biyan the rest, shikenan. Me ya rage mana? We will jump into the mu koma zuwa inda zan koya muku strategy inda za ku ringa bi kuna samun wato wannan alkhairi. So that's it. Ina fata an fahimta. So now za mu bayani akan wato VIP. On to the happy trading. Bye bye. Kada ku manta ku subscribe na wannan YouTube channel tamu, sannan ku danna alamar ƙararrawa.